Sunana Musa Muhammadu Kirfi, a PPS na mai girma gwamna. Ina son yi amfani da wannan dama in miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci, kuma in yi farin ciki wa shi mai girma gwamna bisa nasarorin da ya samu a sakamakon mulkan wannan jiha tamu mai albarka, wato jihar Bauchi. Kuma hakika jama'an jihar Bauchi, babba da yaro, maza da mata, sun shaida irin ƙoƙarin da ka yi, namijin ƙoƙarin da ka yi na kawo canje-canje cikin ikon Allah, duk da matsalolin da ake fuskanta irin na tattalin arziki. Kuma wani abin da yake sa mana alfahari tattare da kai, babu kamar yadda kake runguman kowa da kowa a tafi, baka bambanta jama'anka, wanda kuma jama'anka su ma suna ƙaunarka, wanda har wasu ke maka kirari da aljanna mai masoya da yawa. Kuma hakika ka dace da a maka wannan kirari, saboda muna da masaniya irin yadda duk yadda aka ɓata maka rai kake yafewa, kake uzuri ma mutanen da suka kasance a ƙarƙashinka. Kuma har ila yau ina farin ciki ma jama'an jihar Bauchi na taimako da Allah ya mana, ya azurta mu da shugaba, wato Bala Abdulkadir Muhammad Ƙauran Bauchi a matsayin gwamna. Hakika jama'an jihar Bauchi, Allah ya saka muku da alkhairi wurin jajircewa da kuka yi, kuka tabbatar cewa hakika kun kawo canji ta hanyar zaɓen gwamna wanda yau gashi ya zama mana alkhairi. Muna fata Allah zai ƙara haɗa kanmu da gwamnanmu, Allah zai ƙara haɗa kan jama'anmu gaba ɗaya kowane irin ɓangare, Allah zai cire mana shaiɗan daga tsakaninmu, Allah kuma cikin hikimarsa ya ƙara sa mana tunani na yafewa ma junanmu, yadda za mu tattaru gaba ɗaya mu ciyar da wannan jiha tamu gaba cikin ikon Allah. Allah ya albarka ma jihar Bauchi, Allah ya albarkaci wannan gwamna namu, Allah ya albarkaci wato ita Najeriya gaba ɗaya.